Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa za mu kawo muku yacca yayin da shahararren malamin addinin musulunci nan kuma babban limamin Najeriya gaba ɗaya a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari ya fito ya ba da wata fatawa inda ya nuna cewa ya halatta mace ta yi zina don ta samu abin da za ta ci ta kau da yunwa, matuƙar wannan yunwa da take ci ya kai ta ga munzalin da za fa ta iya mutuwa, kuma ta rasa duk wata hanya da za ta yi ta samu abin da za ta ci, ta rasa sai ta wannan hanyar. Inda shehin malamin ya tabbatar da cewa wannan ya halatta ta yi ta aikata wannan fasadin don ta tsira da ranta, wanda wannan fatawa ta shehin malami ba ta yi wa al'umma da yawa daɗi ba, ciki musamman ma ta ɓangaren Wahabiya, Salafawa, 'yan Izala. Wannan magana ba ta yi musu daɗi ba, suna ganin cewa bai kamata shehin malami Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari ya ba da wannan fatawa ba. To a yanzu haka insha Allahu za mu kawo muku yacca babban malamin Wahabiya Salafiya Izala ya goyi bayan a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, inda ya tabbatar da cewa wannan fa magana da Sheikh, wannan fatawa fa ta Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari tana kan hanya, gaskiya ce, saboda magabata sun tabbatar da wannan magana tuntuni. Inda shehin malamin ya ƙara da cewa lallai fa ya kamata al'umma su dinga yi wa mutane malamai adalci, musamman idan kana gani malami ba aƙidar ku ɗaya da shi ba, in ya wata fatawa kawai mutum sai ya juya maganar sa ya nuna cewa shi fa baya tare da wannan fatawa saboda ba malamin aƙidarsa ba ne ba. Amma insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da wannan babban malamin Wahabiya Salafiya Izala a ji cikakken bayanin da ya yi akan haka da hujjojin da ya kawo na goyon bayan a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari akan wannan fatawa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Dalili ya shafe mu musamman mu mazauna garin Abuja. Kamar yadda muka sani, a wannan ƙasa tamu Najeriya muna da ɓangarori daban-daban cikin musulmi, akwai Izala, akwai ɗariƙa da sauransu. Duk wanda yake bibiya zai ga wasu abubuwan da ke faruwa na rashin yin adalci ga juna, abin ba mai daɗi ba ne. Mu zo gaban waɗanda ba mu ba mu ta cin mutuncin juna, in dai kana bibiyar social media abin za ga baya maka daɗi. Ba haka ya kamata ba, don waɗancan suna kashewa su rufe ba a sani ba, mu kuma kullum aikin zagin juna. Babban malami da mu a wurinmu in kai malami ne malami ne, kuma Profeso Ibrahim Makari, liman babban masallacin Abuja, ya yi wani bayani wanda an datso wani ɓangare na bayanin an sa, shine nake so in ba da shawara. Da yawa za ka ga mutum ya fito yana cewa malam ya ba da fatawa ta a aikata zina. Don Allah, malamin addini zai ba da fatawa don a aikata zina haka kawai ya fito duniya da kuma irin matsayin da yake? Yana son mu gyara zamantakewar mu. Wasu ba za su ji daɗi ba saboda ciwon ƙungiyanci ko ciwon ɓangaranci, amma dole ne mu faɗa wa junanmu gaskiya. Idan ba haka ba al'amuran za su zo su gagare mu. Yadda kake ganin malaminka babba, shi ma haka mabiyansa suke ganin sa babba. Ana gane wannan ko? To akwai inda masu wannan magana sun saurari fatawar malamai. Wannan fatawa ce daga malamai ahlus sunna na duniya. Maganar da ya faɗa wanda na ji, ni abin da na fahimta ya yi magana ne akan yanayi na yunwa yana iya kai mace ta karɓi kuɗi don ta ci abinci a babi na matsuwa. Muna gane wannan shine abin da ya magana a kai, amma saɓa abin da ake faɗa a fahimta ta saɓanin abin da ya faɗa ne. To ga dai fatawan malaman ɓangaren shine hukunci na ko aikata zina lisaddin ramak ga wanda yunwa ta fitina masa ko macen da yunwa ta fitina mata. Ga hukuncin a gurguje. An yi tambaya doguwa, malamai sun yi bayani cewa ga haramcin zina, ga ayoyi da ainihin hadisai da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haramcin zina. Duk malaman sun yi bayani a nan. Daga ƙarshe Ina so in kawo ƙarshen magana ne saboda in ba malam dama ya ci gaba da karatu. Mu ɗauki ƙarshen magana bayan duk waɗannan dalilai da suka nuna haramcin zina daga ayoyi da hadisai da kuma yaɗa ta cikin mutane, ga abin da malamai suke cewa. Cewa wa min hadha aljanib yumkinu an na'tabira alhadith almushara ilayhi dalilan li hadha, li'anna hala tilka mar'a, waccan matan yake ishara wanda suka zo, in za ku tuna ana karanta Riyadu Salihina nan ko? Ba akwai wata mata ba cikin mata guda uku wanda ta zo wajen ɗan uwanta ya taimake ta, ko ya ce sai ta ba da kanta? Duk mun san wannan ai. Daga ƙarshe da ta matsu ai ta dawo ta ba da kanta ɗin. Shi da kanshi ya ce da farko ta ƙi yadda, ya nuna cewa ba mazinaciya ba ce, amma da matsi ya kai matsi ba sai ta yadda, amma kuma da ya zo zai aikata sai ta masa wa'azi, shi kuma sai ya yi mai sai ya wa'aztu. To ishara ga waccan abin da ya faru, wato annaha kanat fi halin dirar, ita waccan matar ai matsuwa ta yi ne, ta shiga cikin matsin da ba yadda ta iya, bi dalili annaha imtana'at ko awwalan min zalika, domin da farko ta ki yadda ayi alfasha din, ta ki yadda. Falamma asabat halfaqa, mu ji magana, a lokacin da talauci ya matsa mata, wafaqat, sai ta yadda ayi lalata da ita a bata abinci. Muna ganewa? Ba fa wannan ana ƙarfafa ba ne, abu ne ya faru, an yi haka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Amma karatun da ke cikin wancan hadisin ana so a gwada maka jin tsoron mutum, an tsoratar da shi Allah, ya bar aikata alfasha domin Allah, ga kuma abin da ya samu, ba shine asali ba. Amma duk da haka malamai sun kafa hujja cewa matan nan ai ta matsu ne ta dawo ta ainihin ba da kanta. Don haka nan ko wato ya ce shi dan baffanta ya ce fa aratuha ala nafsiha, ni na neme ta ba ita matar ta neme shi ba, ni na neme ta. Famtana atmini, ta kiyarda, hatta alamat biha sanatun min as-sinin. Duk mun san wannan hadisin. To shine malaman suke cewa wa ammal mar'a, to mu ji magana, in za ka yi ma wani adalci kai masa adalci. Sai ce ita wannan mata ko duk matar da ta kafu ala nafsiha al-halak, take ji wa kanta tsoron kar ta mutu, minal ju'i, minal mai minal ju'i, saboda yunwa, wala tajidu man yasuddu ramaqaha, bata samu wanda zai bata abinci ba ta toshe yunwarta, illa liman yatlubuha, liman yatlubu minha zina, sai wanda yake neman zina a wurinta. Muna ganewa? Bata samu, za ta mutu da yunwa, bata samu wanda zai bata abincin da zai toshe wannan yunwan ba sai mutum ɗaya, shine wanda ya neme ta da alfasha. In ta yadda ga abinci, in bata yadda ba, ba abinci. Fa innahu yasubu laha zalika, hakan na halatta gare ta, ba ya zama halal ba, bi ma'ana ƙofa ta buɗu gare ta a babin lalura. Wannan fafatawa daga malaman sunna. Yasubu laha zalika lil khawfi ala nafsiha, saboda tana jiwa kanta tsoron mutuwa, wa yasira halaha halul mukrihi, hukuncin ta ɗaya da matar da aka yi wa zina dole, da wadda aka kama aka yi wa zina dole, da ita wannan mata matsayin su ɗaya, domin ita ma bata yi dan so ba, wacce ma bata yi ba dan me, ita ma dan so ba. Don haka nan wato bi takhawifil qatl, saboda tsoron kada ta mutu. Don haka ya jama'a, ko da mutum ɗan ɗariƙa ne, kai baka ɗariƙa, idan ya faɗi magana, ko dai ka nemi cikakken maganar ka saurara, amma bai yiwuwa don mutum baya ko ƙungiyar ka ko tafiyar ku ba ɗaya ba, duk abin da wani ya faɗa sai ya zama wata rigima ƙasa ta tashi. Wannan abin ba zai taimake mu ba. Jama'a muna gane wannan? Mu saurari abin wannan fafatawa tambaya aka yi majalisar malaman duniya, aka tambaye su bayan sun yi bayani akan illar zina, sun yi bayani sun tsoratar. Daga ƙarshe sai suka ce duk matar da ta ga lallai za ta mutu kuma ta rasa abinci, hakan na iya buɗe ƙofa gare ta ta aikata don ta ci abinci kar ta mutu, kada ta bari ta mutu. Jama'a muna fahimtar wannan? Don haka in baka in fata kuma in fatawan mutum bai maka ba, sai ka scroll kai me, sai ka wuce. Amma duk abin da wani ya faɗa, in ɗan izala ya magana ko mun kyan magana, ɗan ɗariƙa zai ce ba haka ba. Idan ɗan ɗariƙa ya magana, wannan ba mu koyi adalci. Allah ya ba mu iko mu gyara. So wannan shine ɗan tsokaci da
To alhamdulillahi ‘yan uwa, shahararren malamin Wahabiyya Salafiyya Izala kenan, wato a Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna, a yayin da ya goyi bayan wannan fatawa ta Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari. An ji yacca shehin malamin ya kawo hujjoji daga magabata wanda ta tabbatar da cewa lallai maganar Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari tana kan daidai, ba matsala ba ce ba, fatawa ce ta daidai. Mutane ne wasu dai ba su fahimta ba, wasu kuma shehin malamin ya nuna wasu kuma kawai adawa suke dan aƙidarsu ba ɗaya da wannan malami ba. Inda shehin malami Sheikh Aliyu Ibrahim Ahmad Kaduna, Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna ya goyi bayan Professor Ibrahim Ahmad Maqari, kuma ya ja hankalin al'umma da su guji yin irin wannan abu wanda bai dace ba. Idan malami ba aƙidar ku ɗaya ba, idan ya fito ya faɗi magana sai a masa ca, a zo ana yayata shi, ana gaya masa baƙaƙen maganganu wanda ba su dace ba. Fatan mu a nan Allah Ubangiji ya ɗora mu akan hanyar daidai, kuma Allah ya ba mu ikon karɓar gaskiya ko a wajen wa ta fito, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.